Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
A karo na biyu, jarumi Adam A. Zango ya sake fitowa da kalamai irin na kare kai yayin da ya fuskanci cewa an taso shi a gaba, haka zalika da sauran masoyansa mabiyansa suka fuskanci hakan. Yayin da hakan ya tilasta mai fitowa ya sake magana kamar yadda ya yi a farko, wanda dama ya san cewa ya tsokalo mutane ne kuma dole ne yana da bakin da zai kare kansa. Yayin da ake ta kace na ce har ake ƙara mai gorancin cewa lallai babu shakka duk abin da malamin nan ya faɗa a dangane da 'yan fim ɗin, ya fito yake kare malamin da cewa malamin bai da wani laifi, hakikanin gaskiya haka 'yan fim ɗin suke, yake ƙara wa malamin ƙarfin gwiwa. To babu shakka shi ma Adamu Zango yana ɗaya daga cikin 'yan fim, haka zalika yana ɗaya daga cikin taɓaɓɓun masana'antar Kannywood ɗin waɗanda suke aikata laifuka. Sai dai kuma hi ya fito ya karyata hakan Adam Zango ɗin da kalamai irin na kare kai, yayin da ya ƙara bayyana wa duniya cewa lallai babu shakka shi bai kasance haka. Har ma ya kawo misali yake cewa daga cikin irin maganganun da wannan malami Dr. Idris ya fito ya faɗa a kanmu, lallai babu shakka ina ganin akwai magana wacce take ya ce mu kanmu 'yan masana'antar tamu ta Kannywood ba ma son auren 'yan uwanmu 'yan masana'antar tamu ta Kannywood. Shin me ya jawo haka? Menene da dalili? Akwai wani mummunan abu da ake aikatawa ne ko menene dalili? Ni dai ban kasance ɗaya daga ciki ba, domin ko ni yanzu haka ina da mata wacce take kuma ita ma 'yan masana'antar industry ce, wacce kuma ta yi suna ƙwarai da gaske. Haka zalika kuma na auri mata ba ɗaya ba biyu ba a cikin masana'antar ta Kannywood. Kaga babu yadda za a yi kasa kona irin wannan jerin laifuka. Ko da kuwa ina da laifuka, dama a bayani na na farko ai ban kare kaina ba, ban kuma cire kan nawa ba, na ce ni ma ban da laifi. Kowane ɗan adam dole ne ka samu da laifinsa, amma sai dai na wani ya fi wani. Kamar yadda mu 'yan masana'antar Kannywood yanzu haka laifin mu ya fitar watsa idan mutane, wanda kuma har zukatan suka yarda da wannan abin da idanunsu yake gane musu, wanda kuma tunaninsu yanzu haka ya fi karkata akan cewa mu ne waɗanda ba mu da tarbiyya. Kuma haka ɗin zancen su yake an biyo ta wani fannin, kamar yadda na bambance muku irin abubuwan da muke yi masu kyau da marasa kyau. Mu ma muna abubuwa masu kyau, amma babu shakka to kuma marasa kyan sun fi yawa. Kowa ya san cewa daga waɗannan maganganu da Adam A. Zango ya fito yake yi a social media ɗin, daga nan ne fa mutane su ma suka ɗiba, wanda yanzu haka maganganun nasa sun waɗe duniya. Yayin da kowanne shafi idan ka duba kusan za ka ga bidiyon na Adam A. Zango, duba da cewa magana ce yayi wanda kuma dama mutane suna so su ji wani abu ya fito daga cikin masana'antar ta Kannywood, walau abu mai kyau walau ma abu mara kyau, wanda sai ka ga sun ɗauke shi suna ta yaɗawa. Haka zalika ya zama kamar shine nan abin da ya mafi ci, kamar shine dai abin da kasuwarsa ta fi ci. Shi yasa ma yanzu waɗannan kalamai na Adam A. Zango suka waɗe duniya, wanda yanzu haka su ake yayi. Lalle babu shakka waɗansu suna sa mai albarka a dangane da gaskiyar da ya fito ya faɗa, waɗansu kuma suna ganin cewa ba gaskiya ya faɗa ba, musamman ma kuma 'yan uwansa na jiki-jiki na masana'antar Kannywood ɗin. Mutane da dama suna ganin cewa kawai ya fito ne domin ya watsa wa mutane duniya, ya watsa wa mutane ƙasa a ido. In ba dan haka ba, menene zai fito yana yin waɗannan maganganu waɗanda suke ba kai ba gindi daga wajen waɗanda suke cewa Adam A. Zango ɗin ya cika surutu idan irin wannan ta taso, wanda shi ya kasance ba shi da haƙuri? Har ma suke kawo misali da cewa ai Sarki Ali Nuhu bai kasance haka ba, amma kuma kai ka fito kana wani surutu, wanda kuma shi ya sa ma har yanzu kai ma baka samu wata sarauta ba. Waɗanda suke kenan daga cikin ɓangaren na masana'antar Kannywood. Daga wajen wajen Kannywood kuma suke cewa lalle babu shakka Adam A. Zango kayi gaskiya, Allah Ubangiji ya ƙara nisan kwana. Idan da irin ku a masana'antar Kannywood, to fa babu shakka babu wani wanda zai zo ya fanɗare ko kuma ya wani abu na ba daidai ba. Kuma dama a cikin kalaman Adam A. Zangon ya ce idan dai har yarinya daga cikin masana'antarsa take, lalle babu shakka to fa ba za a ganta ta zama ballagaza ba, zai gaya mata gaskiya, idan kuwa ta ƙi ji to zai ce a ƙara gaba. Shi dama bai iya wannan ba. A da yadda ya fito yana faɗa kenan. Haka zalika kuma yake cewa kamar yadda malamin ya batu cewa babu wani ɗan fim da yake so ya sa ɗan shi, shi ya saka 'ya'yansa. Haka zalika ko yanzu yana alfahari zai iya saka su a fim su ci gaba da irin abin da shi ma yake yi, tunda dai ya san abin alkhairi yake aikatawa a cikin harkar tashi ta fim. To wannan kenan irin batutuwan Adam A. Zangon da kuma irin batutuwan da mutanen suke yi har suka tanzara shi ya ƙara dawowa ya ƙara faɗan abin da ya faɗa a baya. Wanda kaga kenan babu alamar da na shina ko kuma nadama. To ta yiwu dai wannan al'amari al'amari ne na gaskiya, amma dai har yanzu muna nan muna haɗa kan mutane mu ga wanne ɓangare ne mafi rinjayen, shin ɓangaren cewa Adam A. Zangon bai gaskiya ba ko kuma ɓangaren cewa Adam A. Zangon ya gaskiya shine ya fi rinjaye. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar ta mai albarka, wato MDTV Hausa, ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai.
Musamman na masana'antar ta Kano da haka zalika wajen masana'antar ta Kano. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.